Abin da za a yi, inda Allah ya ce Abdulaziz Yari kai sai ya kai, ba mai iya tare mai. Ba wani wanda ka iya tare ma Abdulaziz Yari inda zai kai, kamar yadda ba wani wanda ka iya tare ma Matawalle ya kai inda zai kai. Sai dai a ce wane ya baka goyon baya sila wane ka zama kaza, wane ya ba wane goyon baya shi ma sila kaza ya zama kaza. Wannan shi adalin da ya sa nika ta kiransu cewa su yi haƙuri da junansu. Mu ko da mun kasan su shekara 20 da Allah ya haɗa mu da su, mun san su tare suke, suna hudodinsu. Yanzu tsakanin ɗayansu da ɗayansu ba mai raba, tsakanin matansu da matansu ba mai raba. Kuma Allah ne ya ce wa atisimu bi hamdillahi jami'an wala tafarraqu. Ga musulmi, musulmai ya kawo ga kira. To da me za a rarraba? Ni dai ina ƙara ba mutane hankuri, don Allah mu yi hankuri, ba sai mun ɓaci Matawalle za mu samu abu ba. Abinda Allah ya tsara mana wallahi za mu cin mai. Ba sai mun ɓaci Abdulaziz Yari ba za a samu wani abu. Wallahi abinda Allah ya tsara ku cin mai za ku cin mai. Don girman Allah mu yi hankuri, mu ruha mu kanmu asiri, mu zauna lahiya cikin jihar mu, mu nemi arziki ga Allah. Allah shi ka arziki, wani bai wa wani arziki. Mutum nawa ya zo gidan Abdulaziz Yari ya isko mu tare da shi? Amma yau sai mun bi ta hannunsu, in sun ga dama su ‘yan muna, in ma ba su ga dama ba su muna walakanci. Almansur ya ce wallahi bai ɓaci Matawalle ba, amma bari ya turo min abun in jiya. Shi ya turo min da kai ne, ni saurara tun daga farko har ƙarshe. Sai ni kira shi, ni ce to ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Ya ce mai girma ciyaman, na yi ne kawai don dai kariyar kaina. Shine don Allah da girman Allah mu ja mu abubuwan nan layi. Almansur ya yi magana nan, wani ma na ban labari ya ce mini kamar ya ma ga an yi mai magana, ya ma goge abun ga page ɗin shi da yasa. So kaga kenan an dai ji kuma an ji manufa tai kuma ya goge. Don girman Allah mu dakatar da abun nan haka nan. Muna ta walakantar da kanmu, sauran jihohi suna jin mu. Ni wallahi na an wayoyi daga sauran jihohi babu iyaka na youth leaders akan matsalar Zamfara. Yanzu haka wallahi this week, last week da ya wuce, an gayyace ni wani taro Abuja. Billahi la ilaha illa kin zuwa ne. Dan youth leader na Jigawa ya gaya mini, ya ce mini ai sai mun ma kwankwami in ka tai, saboda Zamfara ku kun dai zama dai kamar wani hilin daga, duk abin da za a yi na rikici ku ne.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Kamar yadda mai kallo ya sani dai, sunana Abdullahi Sani Ɗan Azumi, sansanin Gusau, kuma shugaban majalisar matasa ta jam'iyyar APC a wannan jiha tamu ta Zamfara mai albarka.
A Honorable Dan Azumi, kusan duk wanda ya san ka a jihar Zamfara ya san ka ne a jam'iyyar APP, ko in ce APP, ANPP zuwa APC.
Gaskiya ne.
A kuma idan ana maganar matasa a jam'iyyar APC da waɗanda ci daɗi, musamman waɗanda ci gajiyar wannan jam'iyya, kusan kai za a ce kai a sahun gaba.
Gaskiya ne.
Kuma an san a tarihin jihar Zamfara kusan dukkanin wani abu da shahi matasa akan ka kakan zo ka tara gabanka, wanda tun lokacin tsohon gwamnan jihar Zamfara ko mai gidanka Abdulaziz Yari, an san kakan shigo cikin sha'anin matasa ka yi kira ga lokacin da ka ga an yi wani abun da ba daidai ba domin a samu a zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Haka zalika ko bayan hawan wannan gwamnatin ta Gondo da Lawal, bayan ka dawo shugaban matasa, a mun ga a cikin wannan makon ma ka tara matasa musamman na garin Gusau, inda ka ja kunne kuma ka yi kira gare su kuma an ka fahimci juna akan muhimmancin zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Haka zalika wannan jam'iyya taku ta APC kusan a kafafen sada zumunta nan kowane faɗa kan tashi kuma nan ake samun haɗin kai, wanda a nan ma idan ai wani abu wanda bai dace ba akan shigo ka tsawata ka ce kul. Sai gashi yanzu kuma bayan faɗan ya ɗan kwanta, haka zalika musamman wasu Da ake ganin jigajigai ne a gidan tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari mai gidanka, ma'ana Zannan Bungudu, ya kira na a mai da wuƙa kube.
Gaskiya ne.
Haka zalika ɓangaren Matawallen Maradun, shi ma Yazid Dan Fulani ya kira na akan a mai da wuƙa kube.
Wannan gaskiya ne.
To kwatsam sai aka ga wani a rubutu, ko in ce wata magana da Almansur ya yi wanda ta ɗan jawo cece kuce. Ka zo ka yi magana a lokacin.
Gaskiya ne.
A ya kake ganin waɗannan kalamai da yi, kuma a matsayinka na jagoran matasa, wace kira za ka yi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komi, mai iko akan kowa da komi, wanda ya raya mu rayuwar musulunci kuma ya kawo mu wannan gaba da muke kanta a yau. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Mai biredi, hakikanin gaskiya kafin kai kamar wannan tabbaya, yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo ni gidan TV ka na Mai Biredi. Ni ba mutum ba ne wanda ya cika shiga gidajen talabijin yana ɗumumuwa, amma duk lokacin da na ga abu nakan unhwani da dama wadda Allah ya ban da ƙwaƙwalwa da kuma hangena na nesa, don da gwargwadon wanda Allah ya bani, da kuma kasancewa ta cikin siyasa ga tun daga APP kamar yadda ka faɗi, har ANPP, har ya zuwa APC, tun Yarima har Mamuda har Abdulaziz Yari har Matawalle, har Mamuda har Abdulaziz Yari har Matawalle har ya zuwa ga Dauda. Ni dai a jihar Zamfara siyasa sana'a ta ce, kuma duk da ni an kai. Wataƙila wani lokaci zan ga wani ya bi jam'iyya kaza, in gaban iya ta, in ƙyale shi, in zauna in yi adawa. Idan Allah ya sa ya gama kuma wata ta zo ko kuma ya dawo cikin mu an hagame, kuma in zo in bashi goyon baya. Haka dai nika ta tahiyar da lamuran ga har inda Allah ya kawo mu a yau. Abin da ya sa ni magana waccan ta farko cewa duk wanda ya sake bacin wani babba, Matawalle ko Abdul Aziz Yari ko wani babba a APC, za mu ɗauka mashi mataki, wallahi sai mun ci uba ne. Ni ina da dalilai wa'anda ni na ga taɓarɓarewa harkar mu ta matasa akan irin wa'anga dai kawai matsalolin. Kuma Allah cikin iyawa ta sai ya sa kuma abubuwan sun kai shiru sun kalafa. Yanzu na ta samun kiraye-kiraye, aƙalla wallahi mutanen da na kira ni da wa'anda sun ka faɗi ga media, wallahi sun kai mutum takwas, cewa ga abin da Almansur ya yi. Ga ni tun ban ji ba ma, ni ce don Allah ni dai a dai turo ma. Ni kira Almansur ɗin da kaina, ni tambayi Almansur, Almansur, menene kai bayan mun yi alƙawarin cewa a dakatar da abubuwan nan dan a zauna lahiya? Almansur ya ce wallahi bai ɓaci Matawalle ba, amma bari ya turo min abun in jiya. Shi ya turo min da kai ne, ni saurara tun daga farko har ƙarshe. Sai ni kira shi, ni ce to ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Ya ce mai girma ciyaman, na yi ne kawai dan dai kariyar kaina akan wasu abubuwa waɗanda ni ban son in gayi. Ya gaya mini shi Almansur ya man bayani na dalilan da ya sayi wa'annan maganganun, amma ya yi su ne don ya kare kai ne akan wasu abubuwa waɗanda ni bai kamata in faɗe su ba, tunda ni ina kira a zauna lahiya. To idan ni haɗu su, su ma daga can ɓangaren Matawalle akwai yanda wanda shi kuma yana da abin da zai gayi. Haka daga ɓangaren Jaji akwai wanda kila yana da abin da zai gayi. Haka daga ɓangaren Abdullahi Zari in wani ya gayi, shi ma fa zai gayi. To kaga ni daga tunanin a bari a zauna a jama abin nan layi dan mu zauna lahiya, to kaga kenan na mai da hannun agogo baya. To kuma ba daidai ba ne gare ni. Ni na gamsu da bayanan da Almansur ya na gamsu da cewa yayi wa'annan bayanan dan ya kare kansu, ya kare kanshi. Daga cikin bayanan da ya man, yayi wata rantsuwa, ya ce duk abin da ya gaya min, in ƙarya ya gaya mini, kada Allah shi bashi abin da ya kaɓi duniya da lahira. Kuma musulmi ne, dan musulmi ne, musulmi ne Almansur, sallah ba ta wuce shi. Almansur mutum ne mai addini kuma kowa ya sani. To tun da ya man rantsuwan nan, ni matsayina na musulmi, ƙarya nake in ce ban yarda da ita ba, sai dai in ba abin da abba dali ga Allah. Na gamsu da bayanan da ya man, amma dai ni nan abin da nake son in yi kira ga mutane ko yau shine don Allah da girman Allah mu ja mu abubuwan nan layi. Almansur ya yi magana nan, wani ma na ban labari ya ce mini kamar ya ma ga an yi mai magana, ya ma goge abun ga page ɗin shi da yasa. So kaga kenan an dai ji kuma an ji manufa tai kuma ya goge. Don girman Allah mu dakatar da abun nan haka nan. Ni ba guri na ba ne in sa abi mutane a yi ta bugu. Asali ma yaran da kawai nan abun yanzu ni na sasanta su, na haɗa su wuri guda. Yau idan ni ba su dama ni ce su su bugi wani ko su su ɗauko man wani, in nace ku ɗauko man wani, kamar na ba su dama ne su zo da shi ta kowace hanya. In nace su su bugi wani, matsayina na shugaba, kamar na ba da dama ne su illata shi. Amma dai ni abin da nika kira shi ne Dukkaninmu masu hankali ne, ya kamata mu yi amfani da hankalinmu. Wasu suna ta maganganu, ai dan Abdulaziz Yari kai ya zama kaza kai, wallahi ba wanda ka iya hana wani ya zama ya kai inda Allah ya kai shi. Babu wani ɗan adam duk duniya wanda ka iya tare ma wani ya kai inda ya kai shi, kuma babu wani ɗan adam wanda ka iya kai wani inda Allah bai kai shi ba. Ni a matsayina, kamar yadda wasu ka bayani cewa ai ni yaron Abdulaziz Yari ne shi yasa ba mu Almansur magana ba, gaskiya ne, ni yaron Abdulaziz Yari ne, amma ba shi hana nema Almansur magana ba. Na mai magana, kuma mun yi magana da shi, kuma na fahimce shi, kuma shi yasa ni zo don in kira in ba mutane haƙuri akan abubuwan ga cewa a tsaya haka nan don girman Allah a jama abin ga layi. Wallahi mai biredi, da wani ɗan adam yana iya yin wani abu wanda ba na Allah ya yi shi ba, wallahi tallahi komai ina iya ma Abdul Aziz Yari, don mai gidana ne a faɗin duniya kare kakaf. Billahi la ilaha illa huwa, banda mahaihiyata yau da ta haifan tana nan da ranta, amma mahaihina ya rasu, babana ya rasu, amma ina tana nan da ranta. Wallahi banda ita ban san wani ɗan adam da naka hangi ga rayuwata ba wanda ya kai ga Abdul Aziz Yari, domin ya inganta min rayuwata. Na yi mashi ƙoƙari, shi ma ya man irin nashi. Abdul Aziz Yari ya yi ƙoƙari Koguna ya zama gwamna, Allah bai yi Koguna gwamna ba. Abdul Aziz Yari ya yi ƙoƙari ya zama national chairman na party, Allah bai yi shi national party chairman ba. Abdul Aziz Yari ya yi ƙoƙari ya zama senate president, Allah bai yi shi senate president ba. Abdul Aziz Yari ya yi ƙoƙari, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, matsayina na musulmi na rance da ubangijin Ka'aba, Allah mahaliccin rayuwata. Abdulaziz Yari ya yi ƙoƙari dan ya ga gwamna, dan Abdul ya ga Matawalle ya koma gwamna, Allah bai mai da Matawalle gwamna ba. Ni na sani, kuma Allah ya sani. Ashe da ko soyayya na iya sa wani ya zama wani abu, da duk an ga abubuwan da Abdulaziz Yari ya nema da bai rasa su ba. Da sayan su akwai da kuɗi da ya sayi. Tsari ne dai na Allah, kuma shi ya yarda da shi. Kuma har yau ba wanda Abdulaziz Yari ya hito yamma complain na cewa ya biɗi kaza bai samu ba, sai na zaɓen Matawalle. Nan ɗaya ji complaint ɗina ya ce na roƙe ku, na yi na yi da ku, ba abin da ban maku ba, don ku taimaka ku hidda ni kunya ku zaɓi Matawalle kun ƙiya, ba komi, na gode. Amma duk abin da shi ya biɗa da kai nai na Koguna, ba wanda ya hito ya yi complaint cewa ya biɗa bai samu ba. Ashe kaga wani bai iya sa Abdulaziz Yari ya zama wani abu. Mahaifiya tana nan da rayuwarta, babu kalar addu'ar da ba ta yi mai, babu irin ƙaunar da ba ta mai, babu irin ƙaunar da ba ta yi mai bai mata. Amma Allah cikin iyawa ta yi ba ta iya sa Abdulaziz Yari ya zama wani abu, balle kai wani ɗan adam na gehe. Duk abin da za a yi, inda Allah ya ce Abdulaziz Yari ya kai sai ya kai, ba mai iya tare mai. Ba wani wanda ka iya tare ma Abdulaziz Yari inda zai kai, kamar yadda ba wani wanda ka iya tare ma Matawalle ya kai inda zai kai. Sai dai a ce wane ya baka goyon baya sila wane ka zama kaza, wane ya ba wane goyon baya shi ma sila kaza ya zama kaza. Wannan shi adalin da ya sa nika ta kiransu cewa su yi haƙuri da junansu. Mu ko da mun kasan su shekara 20 da Allah ya haɗa mu da su, mun san su tare suke, suna hudodinsu. Yanzu tsakanin ɗayansu da ɗayansu ba mai raba, tsakanin matansu da matansu ba mai raba. Kuma Allah ne ya ce wa atisimu bihamdillahi jami'an wala tafarraqu. Ga musulmi, musulmai ya kawo ga kira. To da me za a rarraba? Ni dai ina ƙara ba mutane hankuri, dan Allah mu yi hankuri, ba sai mun ɓaci Matawalle za mu samu abu ba. Abin da Allah ya tsara mana wallahi za mu cin mai. Ba sai mun ɓaci Abdul Aziz Yari ba za a samu wani abu. Wallahi abin da Allah ya tsara ku cin mai za ku cin mai. Don girman Allah mu yi hankuri, mu ruha mu kanmu asiri, mu zauna lahiya cikin jihar mu, mu nemi arziki ga Allah. Allah shi ka arziki, wani bai wa wani arziki. Mutum nawa ya zo gidan Abdul Aziz Yari ya isko mu tare da shi, amma yau sai mun bi ta hannunsu, in sun ga dama su ƴan muna, in ma ba su ga dama ba su muna walakanci, ko mu hankura ba mu gaya ma kowa. Ko ka zo ka roƙi mutum ga girman ka da kimar kai ma kyautar da kai ka san ta kaskanci ce, yamma wai ya nuna ma Allah ya mai abu kaza, ko kuma ya nuna ma Allah bai iya ma yanda ya mai. Gaskiya ne wannan, mai biredi?
Gaskiya ne.
To amma muna hankuri kuma muna jurewa.
Saboda mun san shi a tsarin da Allah ya yanko mana tun daga Lawhul Mahfuz. Allah ya riga ya rubuto mana abin da za mu samu da wanda zai same mu. In mummuna ne, in muna sadaka, muna addu'a, sai Allah ya takaita abin ko ya zo da sauƙi, amma sai ya zo. Amma dai kam in Allah bai rubuta maka arziki ba tun daga Lauhul Mahfuz na abin da za ka samu don same ka, babu wanda ka isa ka same shi. Mulki na Allah ne. Mi Matawalla ka bi yau ga duniyar ka wanda Allah bai mashi ba? Mi Abdulaziz Yari ka bi yau ga duniyar ka wanda Allah bai mashi ba? Yau ba ma irin Matawalla ba, ba wanda ya isa ya ce Yazid Shehu Dan Fulani ba yaron Matawalla ba ne, duk da ya zama sulki ne, ya zama ɗanai, ko ba gaskiya ba? Mi Yazid ka bi ɗaya yanzu cikin duniya wanda bai da? Babu wanda ya isa ya karkare ma Zanna ko Koguna ko Injiniya Abdullahi Tsafe cewa yaran Abdulaziz Yari ne. Mi suka biɗa cikin duniya ga wanda Allah bai masa ba? Mai biredi, Abdulaziz Yari bai dawo gwamna Zamfara har abada. Har abada Abdulaziz Yari ya gama gwamna, bai ma fata Allah mai doshi gwamna. Ya riga ya tafi ya tafi. Kuma su an garin lissafa mutum biyu wanda ka san gwamna da gidan Abdulaziz Yari wanda sun nuna, da Koguna da Matawalle, da Koguna da Zanna. Abin da san mutane su fahimta, wallahi tallahi wa an ga mutanen guda biyu yaran Abdulaziz Yari ne, kowa ya sani. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk kyautar da gwamnan da a sama ka iya ma, in sun kaso ga zuciyarsu suna iya ma ita. Duk abin da gwamna mai ci na kowace jiha ne ka iya bayarwa, wallahi tallahi suna iya baka shi. Kuma yaran Abdulaziz ne. Kuma ko ba su zama gwamnoni ba, sun yi ƙarfin gidansu. Allah shi kare mu in ba mu muna kaddara ba, har da sun gama rayuwarsu. To menene abin da za mu tsaya mai ta cacce ku ce cikin jihar mu, muna ta walakantar da kanmu, sauran jihohi suna jin mu? Ni wallahi na an wayoyi daga sauran jihohi babu iyaka na youth leaders akan matsalar Zamfara. Yanzu haka wallahi this week, last week da ya wuce, an gayyace ni wani taro Abuja. Billahi la ilaha illa kin zuwa ne. Dan youth leader na Jigawa ya gaya mini, ya ce mini ai sai mun ma kwankwami in ka tai, saboda Zamfara ku kun dai zama dai kamar wani hilin daga, duk abin da za a yi na rikici ku ne. Da Allah akwai daɗi?
Ba daɗi.
Ni ina bakin cikin haka nan. Amma da ni sulhun yaran ga an kasa ga Facebook, kuma sai da ya kira ni shekaran jiya ya ce min ka, amma wallahi ka yi ƙoƙari. Da shi da Kano sun ka ce mu wallahi yan sara su kan nan su ma ɗaya na dame mu yanzu da kwacen waya. Kaga kai Allah ya taimake ka, wancan lokacin mun san sadda kai wancan, wannan kuma gashi ka zo ka yi. Kai Allah na baka sa'a, ban ji daɗi ba.
Ka ji daɗi.
To ba ni iya ganin abin da Almansur ya gayi mini saboda zan mai da hannun agogo baya. Amma dai ina kira ga mutane daga ƙarshe, babu wanda ya yi ƙarfin mutum kare mu mai magana ko wane ne, ko da ko shugabannin ne, wallahi billahi la ilaha illa huwa. Amma dai mu muna bi dan maslaha ne. Don Allah, don girman Allah, ina kira ga wa'anda ka maganganu akan Matawalle ko wa'anda ka maganganu akan Abdulaziz Yari, su sani wa babu wani ɗan adam da ya isa duk kala abin da zai yi ya hana wani bawa ya kai inda za shi. Don Allah su bari.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.